Na yo shiga ta mutunci, na zo maki a mutunce domin mu yi magana ta mutunci kuma tsakanina da ke. Ina son in tabbatar maki da cewa ni mai arziki ne, kuma Allah ya man tarin dukiya.
To ba zuwa kai ka gaya min cewa ka zo a wannan lokacin don ka ƙara gaya min kai mai arziki ba ne. Ka zo ne ka jaddada min cewa an ziyarci ɗantani mai wanki, an yi hayar kaya, a zo a yi man ƙarya da su ƙarya arziki. Ni wallahi na ɗauka ka tafi, ka tafi kenan.
Yaudara kuma? Me ya kawo batun yaudara a cikin al'amarin nan? Ya kamata fa ki fahimta fa ki gane cewa ni mai arziki ne, kuma idan kika aure ni zaki huta, zaki shana, wallahi duk abin da yake so zan maki. Wannan kayan da kika gani sababbi ne ful, tela ya ɗinka mani, da su ne wanda na ware wanda za mu ci amarci na da ni da ke. Shi ne dai azarbabi na ɗauko na fara sakawa in zo in nuna maki ni mai arziki ne.
Lallai kam kayi garaje, ka tabbatar da cewa ba mai arzikin ba ne kai, tunda har kayan da zaka sa angwancin ka shine zaka ɗauko kuma ka zo wurin budurwa da su, to ya tabbata kai maƙaryaci ne. Don haka dan Allah ka koma, bari in gaya maka, kar ka sake zuwa ƙofa gidan nan daga yau. Ni yau sauran kwana 3 a ɗaura min aure, saboda haka ka kama gabanka.
Kwana 3?
Tabbas.
Kin ga, ni na san ba ma yar wasa tsakanina da ke. Da gaske kike sauran kwana 3 aurenki?
Da gaske yau sauran kwana 3 a ɗaura min aure, saboda haka na gaya maka kar ka ƙara zuwa nan ƙofa gidan.
To billahi azum auren ba zai yiwu ba. Wallahi sai na lalata auren nan. Duk hanyar da zan bi in lalata shi, wallahi sai na lalata shi.
To bari in gaya maka, baka isa kai min abin da Allah bai min ba. Ni da Allah na dogara, kuma shi zai man maganin duk abin da kai niyya. Saboda haka baka isa kai wani abu akan aure na ba. Na dai gaya maka, daga yau kaka sake zuwa nan ƙofa gidan. Saboda haka ka wuce ka ba ni.
Ai in kin ga na zuwa ƙofar gidan nan, to na ganki cikin gidana ne.
Ba ko za ka taɓa gani na ba.
In ba na ganki cikin gidana ba, wallahi ba zan taɓa daga maki kafa ba. Kai!
Kai, Malam Bala. Zo, dama wurinka na kai.
To.
Magana ta Allah wurinka na zo.
To.
Ka shedi na kawo.
Na
matarka. Abin da ke tahe da ni. Kaga ina ganin girmanka, kana da mutunci da kima a garin nan. Matarka tana fakewa da guzuma ta halbukar sana.
Me ta yi? Me ya haɗa ka da matata?
Tana ɗaukan kayan dillanci da adashi tana shiga gidaje. Wallahi in banda Allah ya sa aure na yana da ƙarhin danƙo, da tuni ta ɓalla shi.
Na fahimta dai, sa mu ka sama matata ido. Ko? Ka sama matata ido. Malam kake ko tsidahu ko wane ne, bari in gaya maka. Daga yau sai yau, idan ka ƙara matata ta basanta hanya, ka sa wannan da babban idon naka marasa buɗewa ka kalle ta, Allah isa. Ɗaya, ce min ɗaya. Na biyu, ko gidanka ta kai ba a dashe ba ko mi ta je yi, kana laɓewa kana jin muryar matata mai zaƙi.
Ina Malam Bala.
Ga wani.
Magana muke ta masu hankali.
Kai.
Ba ta yara ba.
Bari.
Dakata. Na dai gaya maka. Idan matarka ta ƙara zuwa gidana, kotu ce za ta raba mata.
To bari, ka ma zo inda zan gaya maka wani abu. Na fahimci dai so kake ka ɓata min lokaci. Ta aike ni. Ran ta ya ɓaci ta ga na daɗe ko?
Dakata, dakata. Aike wannan na farali wanda Allah ya ɗora ma na iyalinka ko kuwa ita ta aike ka?
Aike na ta yi. Yo, ba ta aike na?
Sa kare.
Na yadda. Ka tsaya dan Allah ka bari in dawo. Dan Allah ka tai. Ka bari in dawo.
In tsaya nan in jira
Ka tsaya nan dan Allah ka bari in dawo. Dan Allah ka bari in dawo.
Wannan an yi shawara, wannan an yi shawara.
Ai dan kada bata mata lokaci.
In tsaya in jira ka, ka je kai ka aiken ta ka dawo.
Ƙwarai da gaske. Ka bari in dawo.
Kada in bata mata lokaci.
Ka tsaya nan, ka bata mata lokaci.
Haka rai. Tun muna 'yan yara aka yi wani abu wai shi ana ce da shi cibitas, buhun shiririta. Ana gwan masiri kamfo da kai. Aikin banza, aikin woyi. Haka inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haka kawai baka iya. Allah shirya.
Jaju. A'a.
Hajiya, yanzu kake dawowa? Tun ɗazun ina jiran ka ka kawo min kalanzir zan yi girki da shi.
A'a. Da na zo kalanzir ɗin na nan ki cikin kicin na aje. Iskewa na kina bacci, kin ga bai kamata in tada ki ba ko?
Me yasa baka tada ni ba?
Tunda ban san iya wahalar da kika sha ba. Shi yasa sai na aje shi kicin sai na koma waje. Kuma saboda 'yan dashi ka zo su tada manki. Sai na tsaya maki gadi ƙofar gida, duk wanda ya zo sai in ce mashi ba ta nan.
To ka kyauta kuma.
Hajiya, na ce dama akwai magana da nake so in ga miki. Lokacin da kika aike ni ɗazu sayan kalanzir ɗin nan, Ina wani dattijo da ke can gangare, wani ɗan tsoho mai ɗayan fama da rawani ɗinan. Kawai sai ya tare ni. Ya ce mani wai matata ta yi wane ne, ta je gidan shi, ta yi gulma. Na ce mashi kai, in gaya maki na aje jarkan man.
Sai ka ce mashi me kai kuma?
A'a, ai ce mashi ne in ya haihu ga uwar shi ya tsaya in dawo kin aike ni, saboda kada in bata miki lokaci.
Au, yanzu har za a iya taɓa ni ka ce sai ka je kana ba za ka iya ɗaukar mataki tun daga nan ba?
La ilaha illallah.
Caɓɗi.
Cewa ne dan kada ki ga na daɗe, shi yasa na ruga na ce ya bari in dawo, amma ai na san yana ce yana jira na, yanzu zan koma in yi watsa watsa da shi, in yi kaca kaca da shi. Ba a taɓa ki a zauna lahiya. Allah ya cuce ki, bari in je.
Kaga dawo. Kar ka je ka taɓa shi, ka je ka ballo mana ruwa, ba ga yanda yake ba ne.
Kai!
Ya haƙuri, zai sake. Zo mu shiga daga ciki.
La ilaha illallah. Ni na hajiya ba a taɓa ni, a zauna daidai. Ko wata taɓa hajiya ni ya taɓo. In kana son zaman lahiya ni ka taɓa ni, amma ka taɓa hajiya, la ilaha illallah.
Na nan ce bayan ce kara ko muna nan ce da Allah ce ka zo na ka kamu. Ko ka ce aka mutu ka mutu nan bayan ce kara ko ni ina nan Qur'ani. Ce ka to ce na ce da kace ma mata ta mai ko. Na nan ce da Allah ko.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ina da sallama, na tunanin ko ba ta gidan ne. Ya na ga fuskar ki a daddaure?
Kamar ya?
Na ga kin haɗa gidan sama da ta ƙasa ne.
Ba dole ki gani ba, tunda kina ƙoƙarin ki raba ni da mijina.
Raba ki da mijinki kuma, baby? To ni kuwa in ban haɗa ki da mijinki ba, to me yake so in kin san su mazan nan na yanzu yanda suke. Daga zaran kin ga namiji na nema ya kauce hanya, kara za ki ɗauka ki shata masa layi saboda ka a samu matsala.
Kuma fa haka ne. Amma fa na fi son ko me za ki faɗa min, ki faɗa min gaskiya.
Ya za in faɗa miki ƙarya? Kin san duk abin da zan faɗa miki, zan faɗa miki ne wanda zai ƙara danƙon soyayya tsakaninki da mijinki. Yanzu haka ma yana can waje na baro shi da wasu ƙatta-ƙattan mata yana caca da su.
In ka yi girkin baka tsira ba, gara ka yi girkin ma ɗan uwa.
Ina wuni?
Ɗan uwa ya je gona.
Kin ga bara in tafi sai na kuma dawowa.
Daga can za ki koma. A zura ka.
A dama wai faɗa mata nake ta zauna da mijinta, ta zauna da mijinta lafiya.
A ta zauna da shi da yaƙi. Ke ce uwa a dashi ko?
Eh, ni ce. Dama magana a dashen na zo yi mata, in ji kwasa ta nawa za a bata.
Ta 100 za ki bata. Sake gaya mata abin da kika gaya mata can baya, ba yanzu ba. Duka gaya mata ƙarya kike yi.
Ba zan gaya mata gaskiya tsakanina ga Allah. Dama duk abin da nake yi na yi ne kawai da in haɗa ki da mijinki, amma dan Allah ki yi haƙuri. Ba zan ma ƙara zuwa nan gidan ba.
Inda na ganki da zubin kulɓa, na san dama muguwa ce ki. Me ya riba ki idan kin haɗa ta da mijinta ta bar gidan?
Dan Allah ku yi haƙuri.
Kin ji ko? In kina hankali ki hankali. Wallahi wannan lokacin duk matar da ta saki aurenta ya sabuce. Ita gurin da wai ke fita ta shigo, to wallahi ba za ta shigo ba. In kina hankali ki yi.
To amma dan Allah ka yi haƙuri malam, abin da ya faru a baya.
Ke za a ba haƙuri, ke za na ba haƙuri. Ni kaina ɗin in kin tafi ai sadaki akwai nauyi, kin ji.
Wato ka san wani abu?
Sun ga faɗa.
Gaba ɗaya lemu duka daɗi gare.
Da ka zuba shi cikin bakinka ka gano haka.
A tun kai haka.
Assalamu alaikum.
A lafiya lau. Muna lafiya.
Lauje. Kaga wannan yaron da ya wuce?
Eh.
Ba ƙaramin barawo ba ne.
Wannan ne.
Wannan yaron kuntukurmin barawo ne.
Dala.
Sosai ma kuwa, kuma shan shalusho a gun wannan ba komai ba ne ba. Kullun a mankas yake a buge cikin shalusho.
Murtala fa ne.
A'a. To duk 'yan matan unguwan nan da kake gani shine yake bata su.
Jima ka ga yadda yake ta tafiya.
Kai ko kazar gidan ku kaga ta fita da safe, yamma ta yi kaga bata dawo gida ba, to ku bincike shi, shine ya sace ta. A satin nan aka kama shi ya saci wata akuya, ya je zai sayar da ita, suka haɗu da mai akuya aka kamo shi nan gidan mai unguwa, aka zo aka mai bulala 70.
Kai tsaya. Ko dai shi ne ya buge tantabarin darakta Aminu Manir ke iza?
Shi ne ya buge su.
Dala.
Kama je ka faɗa masa cewa ni na faɗa ma cewa ga wanda ya buge mai tantabaru. Ni shaida ne, shi ya buge su.
Ka san wani abu?
Eh.
Dalilin tantabarin nan.
Eh.
Ko bacci ya kwanta in mafarkin sa yake yi.
Ai Lauje, duk abin da ka ji na faɗa maka ni to gaskiya ne.
A haka haka ne.
Dan aljanna, dan aljanna.
Dan aljanna.
Dan aljanna, dan aljanna.
Haka.
Kai. Me ma kake gaya mashi dan sholi ne?
Wannan ne ya ce wani ɗan iskan ne, ina neman mata, ina shaye-shaye, kuma ni mugun ɓarawo ne.
Haka aka yi?
A'a, kai ka faɗa. A'a. Ni babu ruwana. Babu ruwana.
Yaushe ka taɓa gani ya sha?
Wallahi tallahi Lauje ne.
Wallahi wallahi ni na faɗa.
Wallahi Lauje ne.
Laujen ya ce kai ka faɗa.
Wallahi Lauje ne.
Laujen ya ce kai ka faɗa.
Wallahi ba ruwana. Sharri yake man, wallahi gashi sharri yake man.
Faɗa ba ne ba.
Shi ne.
Mutunci ne da kai ba ko?
Wallahi Lauje ne. Wallahi wallahi ba ruwana, wallahi. Wallahi ba ruwana.
Lauje ne.
Wallahi.
Kuna ji na? Kun san Yusha'u da Lauje. Kun san abin da suke a cikin garin nan. Yanzu abin da nake so da ku, ku zo mu tai mu je mu same su, mu ɗauki mataki a kansu inda duk an gaya masu dai sun ƙi bari, ko ya kace?
Haka ne, don saboda haka mu daina ɓata lokaci yanzu, mu je mu fantsama ko mu neme su, duk inda suke mu far masu.
To shine, ku zo mu je mana.
Mu je kawai.
Ba jira dan Allah, da mun je kun sani.
Tankaɗe na yo na sarariya. Kyace ki ka zam tsari tsari na so yaya kai na tankaɗe soyayya ta na sarar.
Jira mana.
Rariya. Rariya. Yaki.
Yusha'u muke nema.
Wallahi ban gaishe ba.
Baka gan shi ba? To ina ka bar shi?
A tun dai ɗazu.
Eh.
Ga wani zancen wannan.
Oh, biyo ni kai har gida. Na ce biyo ni kai har gida. Mai toya waina da ruwa balantana mai ya samu. Ka san sai suya ko? To. Da mi ka zo?
Na Malam Bala.
A'a, ga min da mi ka zo.
Na Malam Bala.
Kai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bai kamata ba a ce matarka ba ta gidan ango ba ta gidan amarya.
Wa ya gaya maka?
To abin da yake bayyane.
Kuma wa ya ce maka yawo take zuwa, sana'a take zuwa?
Sannu. To kai kana aikin mi?
Ina gida ina bacci.
La wata ran naka ya lalace. Malam Bala, ba kima da martaba ba ce, wannan ba ɗabi'a ce irin ta mutanen kirki ba kuma mazaje na gari. A ce ka yi kwance a gida, matarka ce za ta hita, ta je ta yo sana'a, kuma cikin sana'an ma annamimanci da makirci ya fi yawa. Kai kana kwance ta kawo ta baka, kai ko miye ranarka? Kada ka mance Allahu subhanahu wata'ala kiwo ya baka, kuma zai tambayi kiwon da ya baka. Kuma matan nan da kake gani gaba ɗayansu abin da Alkur'ani ya ce wa ƙarna fi biyu tukunna wala tabarrajana tabarraj jahiliyata ula.
Amma dai ai ba a ce tabarrajana ni ne jahilin ba ko?
Mutanen farko aka ce kar ku basu su riƙa hita irin ta mutanen farko, irin jahilan mutanen farko. Ku adana su.
Eh, na kana da gaskiya.
Abinda nake so da kai, misali guda zan maka. Tsakaninka da Allah akwai kuɗi cikin jikinka?
Ko naira sai ta bani.
Babu.
Ko.
Naira in ka ganni da 5 ko 10 ita ta bani.
To yanzu kai baka jin kunya ka 'ya'yanka su tashi da zuri'a ka gaba ɗaya a ce matarka ita ke riƙe da gidanka, ita ke juyawa, ita ke baka, ita ce namijin, kai ne macen. Ka kwanta, kai ba lazimi ba, ba hailala ba, kai ba halwa ka shiga ba.